Min ai wallahi tallahi da auren mu da shi ya gabato ne family suka dinga cewa ai dama ya sake ta ne don ya ƙara aure, sai mahaifiyar shi ta tilasta mai kan ya mayar da ita waye waye da dai sauransu. To sai na mai uzurin wannan tunda mijina ne, bani da ikon ɗaga masa murya ko tuhumarsa, na dawo ƙarƙashinsa. Da ma kafin mu yi aure ne dai nake da ikon yin wannan, sai na yi haƙuri. So sai muka fara samun matsala da ita, dalilin ma barowa na wurin kenan. Idan ya fita da safe, driving din shi na taxi, ya fita da safe ƙarfe 6 baya dawowa sai ƙarfe 4. So daga ni sai ita a gida. Wani lokacin za ta dinga zagi na dan tafi ni, ka gani yanda nake da tafi ni, katuwa ce, ga jiki ga tsayi, kuma irin wani yare ne a can, asalin su yan Maiduguri ne. Eh yawwa. So tun dai ina muna farko farkon dai, ka san in an yi aure amarya da kishiya kar a ce ta nuna kishi da dai sauransu, muna zama mu yi shirin ɗanta da aiki, yaron ta guda ɗaya na mai wanka. So daga baya dai abu sai zo ya fara canjawa. In na yi mata magana ba ta amsawa, idan na gaishe ta ba ta amsa, ta hana yaron ta shiga ɗaki na, tunda ɗaki ɗaya ne dama, ta hana yaron ta shiga ɗaki na. So na koma rayuwar ɗaki, kuma a lokacin ba ni da waya, sai dai kullum ina ɗaki, idan na gama aiki na sai na shiga ɗaki na kwanta. Wani lokacin ɗan duba littattafai na yi karatu da dai sauransu. Yau da gobe abu gajiya za ka yi. So shi in ya dawo ne a nan ne dai za a ɗan yi shira da ita hakan nan dai sama sama. So sai daga baya idan ya fita sai ta dinga cewa ai ta ga take-take na kwanan nan, hararar ta nake, ina mata rashin kunya, na mai asiri gaba ɗaya hankalin shi ya dawo kaina da dai sauran shi. Shi kuma abin da na lura, abin da yasa ke ta wannan rawar kafar, wannan ƙaryar da ya yi min borin kunya ne yasa duk wani abu da nace ina so sai yake ƙoƙarin kamun shi, baya so ya ga bacin raina, baya so ya ga damuwata. To sai muka fara samun wannan matsalar da ita, tana cewa ita wallahi za ta dake ni tunda ta ga take-take na bani da kunya da dai sauransu. To wata rana baya nan, ya tafi wani ƙauye zai yi kwana 2, ya kai wasu mutane, wasu kristan neman mu za su yi auren yarinyar su, ya kai su za su je su yi abin su na al'ada, suka tafi tare. Daga ni sai ita. Ranar da ya tafi dama wuni ta yi tana ta zage-zage. Yau sai ta ga gata na da wanda zai ƙwace ni da dai sauransu. Ban dai mata magana ba saboda ni dama can matsoraciya ce. Na shiga ɗaki na dai rufe. Dan ko fitsari zan fita sai na gabata tsakar gida, tana ɗaki tukunna zan fita. So tana ta wannan maganganun dai ban kula ta ba. Washe gari da safe gari ya waye, kaga yayi kwana ɗaya baya nan, still sai ta zo take min knocking. Da na buɗe sai ta ce min wa zai min aikin cikin gidan? Sai na ce mata ai ni ba ni da wani aiki da zan yi tunda ba girki na ba ne, girkin ki ne. Wai ita zan faɗa ma haka? So ta yi ƙoƙarin ta da ke ni, sai Allah ya kawo wasu baki suka shigo. Ni kuma ban nuna musu abin da yake faruwa ba. Suka shiga, bakin ta ne dama, suka gaisa suka tafi. To ranar sai na wuni a ɗaki, ita ma kuma sai ta fita bata dawo gidan ba. Sai washe gari da sassafe ta dafa ruwan zafi, da ka sani ruwan zafi a bucket, ina kwance. Da Allah ya so ni, inda ta yi tunanin ina kwancen ba a nan nake kwance ba, ina kwance a gefe. Eh, ina kwance a gefe. Buɗe kofan da rata, ni kuma manta ne ban rufe kofan ba, kawai sai ta watso wannan ruwan zafin. Bai same ni ba, sai na yi ihu haka irin na razana na tsorata ɗin nan. Shi kuma Allah ya jefo shi ya shigo. Me ya faru, me ya faru? Gashi gashi. Nace ai ruwan zafi ta watsa min, Allah ya so bai same ni ba. Sai na kira mahaifina na faɗa mai gashi gashi ga abin da yake faruwa. Yace to duk yanda za a yi ya zo mu taho tare da shi, yana nema na, yana neman mu, tunda matsalar ta ƙi ci ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Ya ce to shi ba yanzu ba, saboda ai shi yanzu ba shi da zuwa, ba shi da kuɗin zuwa dutse waye waye da dai sauransu. Ya zo shi na gade ba shi da niyyar wani ɗaukan mataki, kamar tsoron da yake ji ko wani abu daban. Gari da yawa ya kawai na tattara kayana na taho, ba su ma san na taho ba. Na zo na faɗa ma mahaifina gashi gashi ga abin da yake faruwa. To ya zo ya zo ya zo, sai ya ƙi zuwa. Aka yi aka yi da shi, ya zo ya ƙi zuwa. Ya tura min takardar saki, ya ƙi. To mahaifina ya ce shi ba zai yi shari'a da shi ba, tunda cikin mutunci da mutuntawa muka yi auren mu, da saninsa da sanin iyayensa, don haka ya turo mai wakilansa. To shi ma a nan ma sai ya ki turo wakilansa. Babanmu ya ce to ai ba zai yiwu ba, ba za ka zo ka yarinya ta taho ga matsalan da ya faru ba, za ka biyo sawunta ba, ba za ka turo wakilanka su maka wakilci ba, ba za ka yi duk wani abu da ya kamata a ce in matsalar aure ta faru an yi ƙoƙarin gyara ba, me kake ne? A the end da aka matsa sai mun text message ya sake ni. Wani abu da baka sani ba, da muka je ɗaukan kayana, tunda dama ba wani kaya aka mun ba, ya ce zai iya ƙaura Maiduguri a kowane lokaci, don haka ba sai an yi min wani kaya da yawa wanda wurin ƙaura za mu sha wahala ba. Katifa ne aka yi min da irin flasai dai na girki. Wallahi da muka je ɗaukan kayan, ɗakin da nake babu ko cokali a ciki.